Shi yasa ko yanzu ma mutane suke jin jiki ƙwarai da gaske, domin an yi zaɓen ba da manufa mai kyau ba, kuɗi ne kawai aka bi. Su shugabanni lokacin da za a yi firamare kila na tsaye da 'yan takara.
Tashar Amhar TV muke farin cikin kasancewa da ku a cikin shirin Ina Muka Dosa. Muna tare da Honorable Abdullahi Yusuf Hausawa, tsohon kwamishina a jihar Sokoto, kana tsohon sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP na jihar Sokoto. Ga yadda tattaunawar mu da shi ta kasance.
Alhamdulillah, ita dai rayuwa ba abin da za a ce sai dai a ƙara yi ma Allah godiya da irin yadda aka taso da kuma irin yadda ake yanzu. Daga farko dai ni ba wani tsohon ɗan siyasa ba ne ko kuma wani shahararren ɗan siyasa, amma dai Allah ya albarkaci rayuwa, an yi ilimi na addini kuma an yi ilimi na boko daga matakin firamare har zuwa university. Kuma alhamdulillah, kuma ni ɗan kasuwa ne, ba ma'aikacin gwamnati ba, ɗan kasuwa, ɗan siyasa, kuma manomi. Kuma har yanzu abin da ake yi kenan. Saboda haka sai dai a ƙara yi ma Allah godiya da irin yadda aka samu rayuwa, kuma an yi aure kuma ana da 'ya'ya insha Allah. So ni kamar da ake kira na Hausa, wannan shine sunan ƙauyenmu inda na fito daga gundumar Umar Mata, ƙaramar hukumar mulki ta Kware a kuma jihar Sokoto. So makarantu dai a ƙauyenmu, ni primary school can inda na fito. Daga baya na je secondary school ta Tunawa da Giginya. Daga nan kuma na yi diploma a Sokoto State Polytechnic wadda aka kira Umaru Ali Shinkafi yanzu a Polytechnic, inda na karanci harkar kasuwanci. Daga nan kuma na je Jami'ar Usmanu Danfodiyo, nan ma inda ni digiri akan harkar kasuwanci. So siyasa, alhamdulillah, ko da na tashi a gidanmu na isko mahaifana suna siyasa, kuma daga nan na fara koyo da kuma irin siyasa na makarantu ne da unguwanni da ake yi, har Allah ya kaddari muka kai inda muka kai. Na san ina kare secondary school ɗina na tsaya takarar kansila a mazaɓata a lokacin jam'iyyar UNCP, wanda yake kuma Allah bai kaddari na yi nasara ba a zahiri, amma a baɗini ni ina ganin cewa na yi nasara da ni da sauran al'ummar da muka yi wannan gwagwarmaya. Daga nan kuma na zama kansila na wannan mazaɓa ta gidanmu da gidan Akura a ƙaramar hukumar mulki ta Kware a shekarar 2004, inda kuma na yi zama kansilan ayyuka na wannan karamar hukuma zuwa 2000, daga 2004 zuwa 2007, wanda yake kuma daga na an ci gaba da kuma shugabanci na jam'iyya daga mataki na karamar hukuma, inda na zama sakatare, na kai PRO. Daga nan kuma na dawo mataimakin sakataren watsa labarai na jam'iyyar PDP a matakin jiha. Daga nan kuma na zama sakataren watsa labarai na jam'iyyar PDP a jihar Sokoto, wanda daga nan ne kuma na yi takarar shugaban karamar hukuma, inda yake kuma Allah bai kaddari aka tsayar da ni ba. Kuma na sake tsayawa takarar dan majalisa na tarayya, yana riƙe da kuma PRO na jam'iyya na jiha. Daga nan kuma aka bani hankuri ni jaye aka tsaye da wani, kuma daga nan aka mai girma gwamna Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal ya naɗa ni a matsayin kwamishina, wanda yake na yi zama ma'aikatar kula da harkokin cikin gida. Daga nan kuma aka mai da ni ma'aikatar kula da kasuwanci da masana'antu da kuma saka hannun jari ta jihar Sokoto. So alhamdulillah, ita rayuwa abin da ake so dai duk inda ka tsinci kanka ka yi gwargwado abin da kake iyawa domin ka ga cewa ka na farko dai ka samu haɗin ka ma'aikatan da kake aiki tare da su. Na biyu kuma ka ga menene ya kamata ka yi wanda zai raya wannan ma'aikatar da aka kai ka. Wanda yake alhamdulillah duk inda na zauna har yanzu akwai ma'amala mai kyau, kuma akwai girmama da mutunta tsakanina da ma'aikatan da muka zauna. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da nake jin daɗi a ko da yaushe. Kuma gwargwado mun zo da abubuwa waɗanda aka cewa eh na an raya wannan wurin, wanda yake kuma insha Allahu rabbi har iyakar rayuwar mutum za a dinga tunawa da shi zama wanda ya yi waɗannan wurare insha Allah. So alhamdulillah, idan aka auna inda aka fito harkokin siyasa da inda ake yanzu, gaskiya akwai bambanci ƙwarai da gaske. A lokacin da na san ba wasu shekaru gare ni ba, amma dai na san a lokacin da na tsaya takarar kansila wannan lokacin na jam'iyyar UNCP, akwai mutuntawa, akwai karramawa ga al'umma. Ba wai kuɗin da zaka bai aka dubi ba idan ka je neman goyon bayan jama'a. Duk wurin da ka je wajen kamfe, abin da ake suke ƙoƙari menene za ka yi mana idan Allah kaddara ka samu nasara. Kuma ni na san cewa mutanen garin da ka je Duk da kuɗin addu'a, mutanen garin za ka sun haɗa kuɗi sun ba malamin da ya yi addu'a a wannan wurin. So saboda haka wannan lokaci siyasa kuɗi ba su da tasiri ga wajen zaɓe ko harkar kamfe, ba abubuwa ne wanda aka cewa sai mutum yana da kuɗi ba. Illa al'umma suna dubin mutunci na mutum, gidan da ya fito, da irin alaƙar shi da al'umma, da kuma irin manuhohin da yake da su. So wancan lokaci gaskiya ana siyasa ta mutunci da hankali da tunani da son ci gaban yanki. Za ka ga waɗanda masu kuɗi da sauran wasu al'umma sun taimaka domin ganin cewa ɗan takarar da suka tsammanin zai samu nasara, idan ya samu nasara zai amfani da al'umma, zai ayyuka na ci gaban yankinsu da saurakinsu, sun taimaka mishi da kuɗinsu da lokacinsu. Saɓanin idan ka auna yanzu yanayi na siyasa, da zarar mutum ya ce yana da wata kujera, abin da zaka ji al'umma sun fara tambaya nawa gare shi, ko kuwa a wani bai da kuɗi. So kaga yanzu kusan da mai jiha ƙuri'a da waɗanda a shugabanni na jam'iyya da shugabannin ruhuna da kowa kowa dubin shi kai mina na za a bashi. Idan mutum ya shiga siyasa, kakar zaɓe ta zo, mina na zan samu? Za ka ga wani kila estimating kamin a gama kamfe da saurakinsu, mina na zai samu da saurakinsu. Ranar zaɓe idan aka zo zaɓe, talakawa ba su la'akari da wani mutum ne da mutunci, haiki da manufofi masu kyau wanda aka tsammanin zai taimaka ma al'umma. A'a, menene za ka ga wani ya sa dogon yaro ga kan shi, 5,000 za a ban in ji ƙuri'a, ko 3,000 ko dubu kaza haka za a ba sa, ko a bani atamfa ko a bani waya da saurakinsu. Wanda yake gaskiya a da inda aka fito ba haka ake ba. So shi yasa siyasa kaga shugabannin mahiya idan aka zaɓe su suko ba za su dawo su mai da hankali ga abin da ya kamata su yi ma al'umma ba. Kowa ƙoƙarin yake a da na tsaya takara, daga lokacin da na tsaya takara zuwa zaɓe na kashe naira miliyan kaza. Saboda haka ni ko tun da na jiya zan yi in yi recovery ɗin kuɗin da na kashe, kila har in ci riba. So shi yasa za ka ga ana ta samun matsaloli tsakanin talakawa da kuma shugabanni. Kai talaka an baka taliya da atamfa da waya lokacin da zaka jefa ƙuri'a, bayan an yi zaɓe kuma ka mance da ka anshi waɗannan, kuma yanzu dibin kake wanda ka zaɓa ya zai hita maka aiki ko shi muku bohol ko shi muku hanya da saurakinsu. So idan al'ummar mu ba sun cire irin waɗannan yanayi ba na siyasa da dogon guri ga siyasa, gaskiya ba za a samu maslaha abin da ake buƙata tsakanin talaka da shugabannin da suke mulki ba. Saboda idan ka auna abubuwan, shi yasa ko yanzu ma mutane suke jin jiki ƙwarai da gaske, domin an yi zaɓen ba da manufa mai kyau ba, kuɗi ne kawai aka bi. Su shugabanni lokacin da za a yi firamare kila na tsaye da 'yan takara, kowa ya bi kuɗi ne. Delegate da aka wa iza su zaɓi ɗan takara, kowa ya bi kuɗi, ina ne ya tsoka. To irin haka zai sa a yi ta zaɓen shugabanni marasa kirki, marasa alƙibla, masu ƙudurin su taimaka ma al'umma. So amma dai insha Allah rabbi, idan talaka ya lura da irin yanayi yadda yake tafiya, kuma masu jiho ƙuri'a sun ka mai da hankalinsu, sun kai karatun nanatsu, suka zaɓi al'umma waɗanda adda nagarta da kirki, insha Allah rabbi za a samu canji na al'amura insha Allah. So alhamdulillah, kamar da kai tambaya ba, wannan abu ne wanda yake ga fili. Jam'iyyar PDP ta shekara 16 tana shugabanci a Najeriya. Kuma alhamdulillah jam'iyyar APC ta zo ta karɓa daga 2015 zuwa yau inda ake, kuma al'umma su ne za su bambanta halin da yanayin da abubuwa suke a wancan lokaci da kuma yadda suke a halin yanzu. Wannan ina ganin ni idan ni ce jam'iyya ta ita ce gaba, kila kamar ban yi mata adalci ba ko ban yi ma al'umma adalci ba. Irin wannan tambaya kamata ya ta zama kila kushiniya ce ga al'ummar Najeriya, kila a samu wani ya zagaya yana hira da al'umma, kamar da yan ka bi kila social media za ka kila ana rubuta kila lokacin 'Yar'adua litan mai kaza take, buhun shinkafa kaza yake da saurakinsu, lokacin Jonathan ga yadda yake da saurakinsu. So idan ka auna yanayin rayuwa wancan lokaci zuwa yanzu, za ka ga cewa lalle akwai bambanci ƙwarai da gaske. Sha'anin harkar man fetur, sha'anin harkar abinci, sha'anin harkar karatu, kuɗin 'yan makaranta, sha'anin samar da ayyukan yi ga al'umma da kuma zaman lafiyar ƙasar ma, sha'anin tsadar rayuwa, harka canjin kuɗi da saurakinsu, yanayin kasuwanci yadda yake tafiya, duka za ka ga cewa wancan lokaci ya fi dama ƙwarai da gaske bisa ga yanayin da ake ciki yanzu.
So amma dai idan al'umma suka kyautata rayuwarsu, suka kyautata niyoyinsu, kamar yadda nace za a aji harkar kila jam'iyya da inda ɗan takara yake wanda adda nagarta, ko wace jam'iyya yake, ko da ƙaramar jam'iyya ko babbar jam'iyya, sai ka bar ra'ayin jam'iyyar ka. Idan kila ta tsaye da ɗan takara wanda bai inganta ba, ga wani ɗan ta jam'iyya ta APGA ta tsaye da ɗan takara wanda inganta, wanda kake ta tsammani akan shi, sai ka zaɓe shi. To idan muka ɗauki irin salon wannan zaɓe, insha Allah za ka ga an canza lamura. Kuma idan al'umma suka ɗauki kuɗi ba su ne da tasiri a wajen su ba a lokacin zaɓe, to insha Allah rabbi za a samu shugabanni na gari irin waɗanda ake buƙata a wannan ƙasa. Kuma wannan ƙasa yanzu tana da buƙata da shugabanni wanda suke gwargwado matasa, waɗanda suka san abin da suke yi, suna da ilimi, suna da hazaƙa na su ga cewa sun kawo canji. Domin yanzu kusan waɗanda suke zaɓe kashi 90 cikin 100 kusan matasa ne da mata. So insha Allah rabbi idan aka ba matasa dama, za ka ga an samu canjin al'amura ƙwarai da gaske. Don yanzu duk inda ka auna, ko wace jiha ka dubi irin matasan da suke shugabanci a jam'iyya, za ka ga cewa lallai akwai bambanci tsakanin mutum ɗan shekara 80 da matashin da ɗan shekara 40 zuwa 45, insha Allah rabbi. So na san cewa jam'iyyar mu ta ba gudunmawa ƙwarai da gaske, na farko wajen tabbatar da ita demokaradiyyar kanta, domin da ba haka ba da ba a san halin da ake ciki ba yanzu. Shi yasa ƙasashen duniya suke ba ma shugaba Jonathan yana kan kujerar shugaban ƙasa aka ce a kada shi zaɓe, kuma ciya da an kada shi, kuma taya wanda abokin hamayya shi da ya ci ya kada shi murna, kuma ya yadda ya ba da mulki ga jam'iyyar adawa. Su wannan kaga ba ƙaramin abin alfahari ba ne a ce jam'iyya mai mulki ta an ce an kada ita, kuma ta hankura kuma ta ba da mulki. So da a ce sauran jam'iyyun za su yi koyi da irin wannan, to insha Allah rabbi za ka ga dimokuraɗiyya ta ci gaba ƙwarai da gaske insha Allah. To sha'ani na kasuwanci gaskiya kusan mai saye yana kuka, shi ma mai sayarwa yana kuka ne. Amma dai gaskiya irin yadda abubuwa suke tafiya, za ka ga tun daga manyan 'yan kasuwa zuwa ƙanana ana samun hasarori ƙwarai da gaske. Domin idan yau ka so abu kila ₦5, ka sai da shi ₦7, kana ganin ka samu ₦2. So kuma idan zaka koma sai ne kila zaka ga ka so shi kila ₦10. So kaga duk lokacin da ka sai da abu, kila sai ka sake cikon kuɗi sannan ka sake sawo shi. To irin wannan kasuwanci shi ka sa 'yan kasuwa suna karewa ƙwarai da gaske. Kila maimakon mutum yana da shago 10, sai ka ga ya dawo da shago guda biyar. Kaga ba ci gaba aka samu ba, ja baya aka samu. Duk irin su Dangote, irin su BUA, irin su Otedola da manyan 'yan kasuwa, za ka ga suna kukan loss suke yi wajen kasuwanci. Yanzu ba riba ake ci ba, hasarori ake ta yi saboda tsada abubuwa, tashin inflation ya yi yawa. Yau kana isa abu ₦5, gobe ka kuma ka so shi ₦10. So irin wannan ba abu ne wanda yake favoring ɗin duka da 'yan kasuwar da mai saye da mai saisuwa ba. Amma dai akwai abubuwa waɗanda yake yana da kyau a ce 'yan kasuwa su kyautata niyyar su, su dubi halin da al'umma suke ciki, su ma su taimaka. Ita kuma gwamnati ta ɗauki irin matakan da ya kamata a ɗauka na masana tattalin arziki da kuma wuraren da ya kamata kila ko abinci za a sau, kila za akwai competition ga na gwamnati, kila tana sai suwa naira, 'yan kasuwa na sai suwa ₦40, kila tana sai suwa ₦30. To kaga za a samu irin wannan competition da kuma sauran wasu abubuwan da ya kamata a ce masana tattalin arzikin ƙasa kila sun fito da su na harkar bankuna da harkar exchange rate ɗin nan da kuma zama da 'yan kasuwa masu production, a gaya za a yi kila 'yan haraji za a rage ma wasu, yan kuma wani taimako za a ba su da saurakinsu. Ƙananan 'yan kasuwa kuma a ƙara encouragement ɗinsu, kila empowering nasu da capital wanda kuma za su tsaya da kafafunsu insha Allah.
Ya kuma miƙa saƙon barka da shan ruwa.
So saƙona kawai ga al'umma musulmi, mu yi amfani da wannan wata mai alfarma, mu yi ma mu addu'a, mu yi ma shugabannin mu addu'a domin a samu zaman lafiya, tsadar rayuwar nan kuma mu samu sassauci a kai, kuma Allah shi azurta mu da shugabanni wanda suke tausayin mu, kuma a kyautata niyya duka irin bukatun da aga mutum ya yi tsaye tsayuwar dare shi yi addu'a, Allah shi biya mana dukkan bukatocin mu da mu da sauran al'umma gabaki ɗaya. Kuma 'yan kasuwa su taimaka ma al'umma, mawadata waɗanda adda hali su taimaka ma waɗanda ba su da hali, a taimaka ma marayu, a taimaka ma sauran gajiyayyu.
Yana da kyau kila a ce mutanen su dinga dafa abinci suna ba al'umma, wanda kuma ka iya ba da ɗanyi ga al'umma su daha da kansu, kuma a yi irin wannan a ziyarci marasa lafiya asibitoci, a taimaka ma waɗanda ba su da ƙarfi da saurakin ayyuka na ibada haka. To insha Allah rabbi idan muka yi irin wannan za ka ga mun samu rahama Ubangiji a cikin watan Ramadan da kuma bayan watan Ramadan insha Allah rabbi. To barka da shan ruwa, wannan muna yi ma dukkanin al'ummar jihar Sokoto gabaki ɗaya, ba wai yan jam'iyyar PDP ba, a dukkanin al'umma gabaki ɗaya na Najeriya gabaki ɗaya barka da shan ruwa. Kuma ibadodin da aka yi Allah ya karɓa muna, Allah shi ba mu zaman lafiya, kuma azurta mu arzikin da bai da talauci, ya ƙara ba mu zaman lafiya a Najeriya, ba mu shugabanni nagari, kurakuran da muka aikata kuma Allah ya yafe mana, yi gafara ga dukkanin al'umma gabaki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Shirin Ina Muka Dosa kenan wanda ya zo muku a tashar Amhar TV da ke shafin yanar gizo na YouTube da kuma Facebook. Mun bar ku lafiya.